Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa. A asibiti Nomau da Aminu suna bakin ɗakin da aka kwantar da Modibo, da yake babban ɗaki ne, wajen marasa lafiya 15 ne a ciki. Wani daga cikin masu jinya ne ya fito ya samu Nomau ya ce, "Malam, ɗan uwanka ya farka, ina ga yana buƙatar wani abu." Da hanzari suka yi ɗakin a tare. Ikon Allah, Modibo har ya tashi ya jingina da jikin gado. Yana ganin ɗan uwan nasa tuni ya fara hawaye, ya kamo hannun Aminu ya saka a nashi ya danƙe sosai. Sannan ya ɗauki na Nomau ya haɗa guri guda, dukkaninsu jikinsu ya sanyi. Domin banda baƙi babu abin da yake cikin rawar murya ya fara magana. "Yaya Nomau, na gode sosai da abin da ka yi min, Allah ya saka maka da mafificin alheri. Ina so ko bayan raina ka riƙe Aminu a wajenka domin na san ba zai yi kukan rashina ba. Aminu, yadda za ka yi min biyayya ina so ka yi wa ɗan uwana haka. Na san ko da na ce ka riƙe Zulaihatu, Jummai ba za ta baka ba, don haka ba zan ɗaura maka nauyin da ya fi ƙar." Tuni tari ya ci ƙarfinsa ya kasa ƙarasa maganar, idanunsa suka kakkafe yana riƙe da hannayensa, can kuma Allah ya nufe shi ya fara shahada. Bai fi minti 5 ba Allah ya karɓi abinsa, hankalinsa ya yi matuƙar tashi duk da Modibo na cikin wani hali, amma ba su ba shi mutuwa ba. A ɓangaren su Jummai sai wajen ƙarfe 2 aka fara ba da sadaka, ita kuwa Zulai burinta kawai ta shiga cikin gidan. An ci sa'a Jummai da Tani sun samu 10,000 10,000, ita kuwa Zulai ba ta samu ba. Da yake hankalinta na gurin shiga gidan, ko ba ta sami shiga ba ga damben da ake yi a gurin, kai ka ce kujerar Makka ake rabawa. Haka suka hau mota, Jummai na ta sababi, ba su zarce gida ba suka shiga kasuwar Garu da yake Juma'a da Talata take ci. Tunda suka shiga kasuwar Jummai sai tsintar wa Zulai kayan kwalliya take, daga ƙarshe suka ga kayan gwanjo, riga da wando. Ai kuwa ta yi ta jidarwa ‘yarta domin ta ce ita ce jarinta. Domin bai sha wahala ba aka ba su gawar Modibo suka ɗauko hanyar dawowa gida, sai gab da magariba suka iso da gawar. Dama tun yana asibiti ya kira wani abokinsa ya faɗa masa. A cike suka samu ƙofar gidan, mutane na ta jimamin rashin mutumin arziki. Bayan an shiga da gawar mutane suka rufa wa gawar baya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Liman ya ce tunda magariba ta yi a bar shi ya kwanan keso, gobe da sassafe sai a sallace shi. Mutane da suka ji haka suka watse, kowa ya kama gabansa. Tunda Jummai suka sauka a mota suka shigo cikin unguwar, mutane sai kallonsa suke, dukkaninsu babu wanda ya kawo wani abu. Sai ma masifa da take tafa tana yi. Asararru, haka kuka iya saka idanu mutum bai tsira ba cikin unguwar nan. Har ta shiga gidan tana ta sababi, mutane ta tarar a zazzaune suna ta koke-koke. Tambayarsa ta fara ko lafiya? Wata mata ce Hajiya Mairo ta taso ta riƙe ta sannan ta ce, "Jummai, sai dai ku yi haƙuri. Allahn da ya ba ku Modibo ya karɓi abinsa. Addu'a kawai ya fi buƙata yanzu a wajen ku." Ihu ta hau tana shure-shure wai ta shiga uku, ni dai taɓe baki ne na ce goma ma za ki shiga domin ta Modibo ta ƙare, kuma ana kyautata mishi zato domin kalmarsa ta ƙarshe shahada ce. Mata mu ji tsoron Allah domin yanzu rayuwar nan ta zama sai addu'a, mace da mijinta tana waya da tsohon saurayinta. Ki sani ke ballagaza, wallahi duk hirar da kika yi da namijin da ba muharramin ki ba a matsayin ƙawance ko soyayya, a wuta kike yi. Ta yaya za ki dinga yi wa dokar Allah karan tsaye? Ai kuwa idan baki tuba ba insha Allahu za ki da na sanin da ba zai amfane ki da komai ba sai halaka. Mutanen da ke gurin suka yi ta bata haƙuri, wasu na ta yamutsa fuska domin kusan kowa a unguwar ya san irin haƙuri da Modibo ke yi da ita. Ita kuwa Zulai ta raɓe gefe tana tuna irin nasihar da baffan nata yake mata a kullum. Sai kuka ya ɓarke mata tana faɗin, "Na shiga uku baffa, ka tashi, ka tashi mu yi rayuwar mu tare." Sai rarrashin da ake yi domin ta ba wa mutane tausayi, haka suka kwana babu wanda ya rintsa a gidan. Washe gari misalin ƙarfe 8 aka yi jana'izar Modibo, mutane da dama sun halarci gurin jana'izar. Sannan suka raka shi gidansa na gaskiya. Modibo ya sami yabo matuƙa, kowa alherinsa yake faɗa, ba shi da abokin faɗa, babba da yaro kowa nashi ne. Bayan kwana 7 ‘yan uwa na kusa da na nesa duk sun watse, ya rage daga Jummai sai Zulai domin kawu Nomau ya ɗauke Aminu tun ranar da aka yi sadakar uku. Ita ma Jummai ‘yan uwanta suka bata shawara akan tunda an yi addu'ar bakwai ta biyo su su koma gida tunda wanda take zaune domin shi ya bar duniyar. Hasali ma garinsu ya samu zaman lafiya don tsaro ya yawaita, amma furtaki a faɗarta har yanzu tana tsoron jiharsu.
Haka suka bar ta suka yi nasu guri, suka bar ta da sanin gida fa ba na Modibbo ba ne. Ta ba su amsa da ta fi su sani. Jikin Zulai har yanzu a sanye yake domin ta ji mutuwar babban nata. A wani lokacin takan yi da na sani saboda bata yi rabuwar ƙwarai da mahaifinta ba. Tuni ta shige nata ɗakin ta ɗauko hijab sannan suka fice da Jabir. Har ƙofar gida ya sauke ta tare da mata huɗubar da za ta zayyana wa iyayenta. Ƙaramin trolley bag ta riƙo a hannu ta nufi bakin gate. Abin mamaki, tuni idanun da suka yi jawur kamar ta wuni tana kuka. Ƙwanƙwasawa biyu ta mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofar ya zuro kansa. Yana ganin ta ya fito ga baki ɗaya yana mata sannu da zuwa. Trolley ɗin ya karɓa ya shige da shi, ita kuma tana biye da shi. Da yake Juma'a ce, Alhaji idan ya dawo daga masallaci baya kuma fita. Ɗanladi mai gadi ya ƙwanƙwasa ƙofa, Abubakar ya zo ya buɗe ya gaida Hajiya sannan ya koma waje. Daidai lokacin Hamida ta sako kai cikin falon. Kanta sunkuye ta ƙaraso inda abban nata suke da kukanta. Da hanzari mama ta matso inda take tana faɗin, "Hamida, lafiya kike kuka? Taho nan zauna." Zauna da ita ta yi akan kujera wani sita tana ƙara jefa mata tambayoyi. Abban ya kalla Hajiya alamar ta yi shiru, ai kuwa ta zauna bata kuma cewa komai ba. Shiru falon ya ɗauka na wani ɗan lokaci sannan Abban ya ce, Hamida, tunda kika shigo gidan nan kike kuka amma baki sanar da mu ko me yake faruwa ba." Har lokacin kukan take bata ce uffam ba. Murmushi Abban ya sane ce, "To idan kika shirya faɗa mana damuwar ki, ƙofa a buɗe take. Tunda ke ba yarinya bace, kin san fari kuma kin san baƙi. Hajiya, taso mu je ki haɗa min lunch." Mama ta yi yunƙurin tashi, Hamida ta so magana, "Abba, ka yi haƙuri, zan faɗa muku damuwata. Dama Hamid ne ya ce na je gida ya sake ni saki ɗaya." Tuna Abba ya zauna jikinsa na ƙyarma. Idan akwai abin da Abba ya tsana a rayuwarsa bai wuce kalmar saki ba. Domin a koda yaushe yana faɗin mata haƙuri ake yi da su domin rauni gare su. Mata abin tausayi ne. Tambaya Abba ya jefo mata, "Ke kuwa me kika yi wa Hamid mai girma da ya sake ki?" Tuni ƙirjinta ya buga ji kake da tuni huɗubar Jabir ta faɗo mata a rai. Abba. Abba ne ya kasance da cewa, "Ba tambayar ki nake yi ba kika ƙyale ni. Dama Abba, tun da aka yi auren ban samu kwanciyar hankali ba. Kullum cikin zagi na yake da cin mutunci, wani lokacin har a gaban ƴan uwansa zagi na yake, wai saboda kaga yana ƙarƙashin ka shine ka ƙaƙaba mishi mata. Ka ƙaƙaba mishi mata nunar rana, gashi ya ƙi yarda na ɗauki mai aiki ko da je ka dawo ne, wai sai dai aikin ya kashe ni. Shekaran jiya da safe na shiga ɗakinsa don gyara masa, na ji shi yana waya amma ban san da wa yake magana ba, sai na je na cewa bari kawai. Damar da nake nema ai na samu tun da ya aura min ‘yar shi, kamar dukiyarsa ta dawo hannunka ne. Domin ba wani ilimi gare shi ba, sifiri kawai zan saka labari ya sha bamban." A lokacin kasa control ɗin kaina ne, dole na nuna masa na ji komai. Faɗa ya ɓarke tsakanin mu, ya zo ya zazzaga min mari, shine ya rufe ni a toilet, wai yau sai ya ga bayana. Ta ƙara sai maganar tana kuka mai tsuma zuciyar mai tausayi. Shi da ta so magana Abba ya kafe ta da idanu yana karantar maganganunta. Ita kuwa mama da tuni zuciyarta ta ɗauki zafi cikin takaici ta so magana, Ɗan adam kenan. Mai iya masa sai Allah. Ni dama tuntuni ban so wannan auren ba, kawai dan ka dage ni. Shegen yaro sumi-sumi. Ka ce mutumin kirki ne ashe likimoyi. Alhaji, ka duba kumatun yarinyar nan duk a kumbure. Duk irin halaccin da muka yi masa da sharri zai saka maka. Ka duba lokacin bikin nan, ka ba shi kyautar gida mai ɗaki sama da 10 amma ya ƙi karɓa, shi a dole baya son abin duniya ya je. Ya je ya kama gida mai ɗaki biyu, ashe tukku yake shirya mana. Na rantse da girman Allah sai ya yi. Dakata Hajiya. Tun ɗazun na baki damar ki a matsayinki na uwa, ki fidda abin da ke zuciyarki. Amma baki san zuru ba, kin saki baki da ta kamar wadda tsohon inji ya lalace, haba. Ita yanzu da ta gama wasafa miki nata, kin tuntuɓi mijin nata kin ji ta bakinsa? Shi yasa mutane da dama suke raina tunanin mata. Ku tsaya ku yi bincike kafin ku yanke hukunci. Tashi ku bani guri. Shashancin banza. Daga mamar Hamida sun tsorata da tsawar da Abba ya musu. Abba mutum ne mai kaifin basira, bai yadda ya yanke hukunci ba tare da ya tuntuɓi dukkan ɓangarorin ba. Tun da Hamida ta sa kafa ta fice, Hamid ke ta kukan baƙin ciki. Ya san wannan jarabta ce ta Ubangiji domin bai taɓa haƙƙewa 'yar kowa ba. Hasali ma sau ɗaya ya taɓa budurwa lokacin da ya lura tafiyarsu ba ta zo ɗaya ba ya rabu da ita. Dalili kuwa idan ya je zance ba ta da magana sai wai kai baka iya irin soyayyar zamani ba ne.
Gaskiya baka waye ba sam. Tuni zazzaɓi mai ƙarfi ya kama shi, sai nishi yake fiddawa, da ƙyar iya ɗaukar bargo ya lulluɓa yana rawar sanyi. Sa Hamida suna shiga ɗaki Abba ya fidda wayar shi daga aljihu ya dialing Son. Ya kara a kunne wayar ta katse ba a ɗauka ba shi kuwa Son. Wato Hamida da wayarsa ke a silent tun lokacin da zai shiga masallaci ya sa ta. Tana katsewa ya kuma kira ta yi ta ringing amma shiru. Abba sai da yawa Hamid miss call biyar bai ɗauka ba, sai a lokacin Abba ya ji zuciyarsa ba ta yi masa daɗi ba. Take ya fara da na sanin kiran da yawa Hamid, sai a lokacin sheɗan ya so ya tasiri a zuciyarsa. Na raya masa abubuwa iri-iri. Yanzu da girmanka a garin nan ka ɗauki ‘yarka ka ba wannan talakan? To ga shi nan ya nuna maka irin halin nasu. Ka kira shi a waya bai ɗauka ba saboda ya raina ka. Kai ma ka fita daga harkarsa. Da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu sheɗan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikinsa. Tuni sheɗan ya samu gurbi a zuciyar Alhaji. Tun da Hamid ya kwanta bacci mai nauyi ya sauke shi ya ɗauke shi, sai misalin ƙarfe 9 na dare ya farka. Alhamdulillah zazzaɓin ya sauka, sai jikinsa da babu ƙwari. Bai ko waiwayi wayar shi ba ya tashi ya wanka sannan ya sallolin da suka wuce shi. Ya so zuwa gidansu domin ya sanarwa mamansa abin da yake faruwa, amma ba zai iya zuwa ba. Saboda dauriya kawai yake yi domin abin da bai yi tsammani ba ne ya same shi. A daren Alhaji Hamisu bai ko rintsa ba, yana ta sake-sake a ran shi, ya mamaki matuƙa da Hamid ya ƙi ɗaukar wayarsa. Hajiya aka ta yi ta rarrashin Hamida tare da mata alƙawarin sai ta yi sanadin barin Hamid kasuwa. Sannan za ta tsaya mata domin ta auri wanda ranta ke so. Hajiya haka ta kwanta tare da Hamida, ko ɗakin Alhaji ba ta kalla ba. Washe gari bayan Hamid ya dawo daga sallar asuba sannan ya tuna da wayarsa inda ya ajiye ta ya nufa. Miss call ya fi 20 a ciki har da na Alhaji Hamisu mahaifin Hamida guda biyar. Dafe kansa ya shiga bincika lokacin kiran, mabambanta lokuta ne, magana ya fara yi da zuciyarsa. Inna lillahi. Yanzu Alhaji zai ga rashin kyautawa ta. Na saki ‘yar shi ya kuma kira ni ban ɗauka ba, to ko bari zan yi 8 na yi na fara biyawa gidansa kafin na je gurin Umma. Kai kar ka je gidan, kawai ka kira shi ka je ta bakinsa. To yanzu idan na kira shi ba sai ɗauke ni mara kunya ba? Ka ga kira shi kawai zai fi zuwanka, ba shine mafita ba. Ya kira lambar Fada Illo ya ƙara a kunnensa har ta katse, Alhaji Hamisu bai ɗauka ba, har wayar ta kuma shigowa yana gani ya ɗan harari wayar sannan ya ɗauka ya sa a kunnensa. Hamid, Assalamu alaikum Abba, barka da asuba. Abban Hamida ya ce wa alaika salam, ka tashi lafiya? Alhamdulillah, dama Abba na ga miss call, wallahi na bar wayar a silent ne. Kaina na min ciwo sai yanzu na dawo daga masallaci na gani. Ok, babu komai, yanzu ya jikin naka? Cikin jin nauyin Alhajin Hamid ya bashi amsa, alhamdulillah na ji sauƙi. To shikenan, ka same ni a gida ƙarfe 9, ina son magana da kai. To Abba, Allah ya nuna mana, na gode, Allah ya ƙara girma. Jikin Zulai har yanzu a sanye yake domin ta ji mutuwar babbanta. A wani lokacin takan yi da na sani saboda ba ta yi rabuwar ƙwarai da mahaifinta ba. Jummai naɗe da hijabi duk ta haɗa zufa, Zulai tana koko da aka kawo musu daga gidan kawu Nomo. Takaici ya gama cika Jummai, cikin takaici ta miƙe tsaye ta fuske hijabin jikinta ta yasar a ƙasa. Zulai ta bi ta da kallo cikin rashin fahimtar me ke damunta. Domin su biyu ne cikin ɗakin, ita kuma babu abin da ta yi mata bare ta ce tuni Jummai ta fara sababi. Fi sabilillah, mutum ya yi ta fama da hijabi kamar matar liman, shi kansa Modibo yana can, ni kuma ina nan ina ta faman takaba. Gashi babu wani abu da ya bar mana. Balle idan na gama idda na ɗan farfaɗo na samu mijin aure. A gaskiya a mutu a barka babu kataɓus ma matsala ce. Ke kuma maza tashi daga wannan kwanciyar mu samu mafita, dan na gaji da wannan rainin hankalin na wannan mugun kawun naku mamugunci. A ce ba zai kawo mana abinci ɗanye ba sai dafaffe, aikin banza, munafiki kawai. Ita dai Zulai bata tanka wa inna tata ba, ta ci gaba da shan kokonta. Tsawa ta kuma daka mata, babu yadda ta so haka ta tashi ta zauna. To ina menene mafitar? Yauwa haka nake so in ji. Amma da kin kwanta kamar mai karyayyen baya. Yauwa tunda dai yanzu kusan sati 3 da mutuwar nan, na ga ya kamata ki zo ki je gidan Tani ki faɗa mata gobe ta jira ki, za ki je gidan Zakka. Sai ku tafi tare. Da hanzari ta tashi tsaye tana murna. Kin ga ina ba sai mun tafi da Tani ba. Ni ma zan iya kai kaina can. Idan na hau mota cewa zan yi Rijiyar Zaki daidai gidan Zakka, ana shiga layin gidan ne na uku. Tab, wannan ɗiya akwai hazaka. Ashe duk abin da muke yi kina fahimta, to ai shikenan, Allah ya kai mu goben. Ko goman kika samo, ai kin ga za mu ɗan kwana biyu. Shewa suka saka kamar an yi musu alƙawarin aljanna.
Washe gari tun misalin ƙarfe 7 Zulai ta shirya tsaf. Ɗan kuɗin sadakar da suka samu Inna ta haɗo ta bata kuɗin mota har ƙofar gida ta rako ta. Sannan ta dawo tana mata fatan nasara. Zulai ta hau mota sai unguwar Rijiyar Zaki, a cike ta tadda ƙofar gidan har an fara sadakar. Ita ma ta hau layi tana jiran a zo kanta. Bata fi awa 2 ba aka bata tata 10,000, tana murna ta hau mota sai gida. A bakin titi ta ga kawu Nomau daidai tukubar Ya'u mai dabge. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai, aiko ta gurin. Cikin isa da rashin kunya, cikin salon rashin kunya ta so magana, "Malam Ya'u, maza yanka min tsire da ɗari na 200 guda biyu, a kowanne ka sa gurasar 50-50, kana da fiya wata, shi ma ba ni biyu ni da uwata." Jikin Nomau ya ɗauki ɓari domin ganin waɗannan manyan kuɗaɗen hannun Zulai. Bai ko tanka mata ba har Ya'u ya yanka mata ta karɓa ta wuce tana wata iriyar tafiya. Ya'u mai dabge ya juya yana kallon ta ya girgiza kai, sannan ya kalli Nomau ya ce, "Malam Nomau, a gaskiya wannan yarinyar sai kun tashi tsaye a kanta. Ka duba irin kuɗin da ke hannunta. Yanzu fa Malam Nomau an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo, domin tarbiyya sai an dage." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.